Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janaf. Cikin fushi Nena ta isa gaban su Dina tana faɗin, "Daga ina kike? Kafin nan ma ubanwa ya baki izinin saka kafa ki bar gidan nan?" Ta faɗa cikin fushi da wani ɓacin rai. Dina da Zakiya suka kalli juna. Dina ta kasa magana saboda bakinta ya fara rawa ne. Zakiya ce ta buɗe baki za ta yi magana, Nena ta ɗaga mata hannu tana faɗin, "Kar ki sake ki saka min baki, ba da ke nake magana ba." Yadda Nena ke magana cikin fushi yasa su kansu su Zarina suka fahimci tana cikin ɓacin rai, wanda ba ko da yaushe ake ganin fushin Nena ba, amma kuma bayyana ɓacin ranta wani abu ne da kada mutum ya yi fatan gani. Zakiya dolanta ta haɗiye maganar bakinta ganin yadda Nena ke bin su da wani kallo kamar ta kai musu duka. Hannu Nene ta nuna Madina cikin wani tsantsan ɓacin rai ta ce, "Kin san me yasa na yi miki magana? Saboda ƙaddara ta haɗa mu zama da ke ne, kuma kafin uwarki da matar mahaifinki su bar nan sun danƙa mana amanarki kuma mun karɓa. Bai dace mu saka miki ido ba da kuma cikin Zain da ke jikinki, domin duk abin da ya shafi Zain ba abin wulaƙantawar mu bane. Ba domin haka ba ke har kin isa, ke ɗin banza da wofi, wallahi ba domin wannan baƙar ƙaddarar ba irin ku marasa tarbiyya ba su isa su tunkari wannan ahalin mu gaba ɗaya ba. Tunda kika shigo rayuwar mu muke cikin wani hali, kin saka mu cikin wani hali, yanzu kuma gashi Halima ta bar gida, Umma Zarina na kwance, Zan na asibiti yana sambatu, mu kuma muna cikin tashin hankali, ba mu da nutsuwa, amma ke ko a jikinki ko wallahi kada na ƙara ganin kin saka ƙafa kin bar gidan nan in dai ba tare da izinin mu ba. Wuce ki ba mutane waje, mara tunani kawai." Ta faɗa cikin sauke hannunta. Dina da maganganun Nene suka shige ta, musamman ma da ta ce Zan na asibiti cikin wani hali, sai ta ƙara raunana. Dama gidan Zakiya ta kwana tana cikin damuwa tun ajiyan ta soma ta dawo, amma ta hana ta. Ganin tana cikin damuwa ga ciwon kai ga zazzaɓi, sai da ta sha magani shine da safe bayan ta samu sauƙi Dinar ta damu sai sun taho ta ga halin da Zan yake ciki. Suna zuwa gidan Alhaji Tsoho da Hajiya Mama suka fara cin karo. Bayan sun gaisa ita take gaya musu Zan yana asibiti can ya kwana, su Umma kuma suna gida, ita ma sai a hankali shine suka nufo gidan. Da gudu Dina ta shige ɗakin da aka sauke ta. Zakiya ta ɗaga ƙafa za ta fita, Nena ta dakatar da ita tana nuna mata hanyar barin falon. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Juya ki koma inda kika fito. Ba sai kin shiga ba, kuma kada na ƙara ganin ƙafarki a cikin gidan nan. Dan Allah ki bari ranar da aka ɗaura auren aka kai Dinar can gidan Zan ɗin sai ki share ƙafa ki dinka zuwa can. Amma nan ki bar mu mu huta haka nan dan Allah." Ta ƙara faɗa idanuwanta suna ƙara kaɗawa. Dole Zakiya ta juya ta koma baya, jikinta duk yayi sanyi, dama abin da take gudu kenan, shi yasa take kwabar Dina. A wannan gabar suna ganin ita ce silar komai, shi yasa ta gaya mata kada ta yi murnar ɓacewar Zaina, domin ita ma hakan sai ya taɓa ta. Haka ta fice daga falon, Nene ta raka ta da tsaki kafin ta koma ta zauna. Kawai ta saka kuka. Zainab ma sai kuka take, Zafira kuwa sai sharar ƙwalla, Zarina kuwa tana bamu mai sunan Umma nono, Jalal na gefenta shi ma ya rakuɓe, haka su Saudat. Dina kuma tana ciki tana ta kuka, hankalinta duk ya tashi na jin Zan ɗinta na cikin wani hali. A cikin ranta kuma tana ta yi ma Zaina Allah ya isa. Da ta tashi tafiya bata tafi ba sai da ta tafi da kurwar Zan ɗinta. Kiran Daɗi ya sa dole ta tsagaita da kukan. Ta ɗauka suka gaisa, yana tambayar ta abin da take buƙata, ta ce ba komai, ya ce zai zo sati mai zuwa, kuma sun yi magana da Hajiya Maimu ta ce ya kamata ta ga likita. Ko daga nan gidan akwai likitan da ke duba ta ne? Ta ce a'a, sai ya ce mata zai zo sati mai zuwa ya ganta. Ta ce shi kenan sai ya zo. Daga haka suka yi sallama, ta zurfafa wani tunani. Har ma ya wuce ta ƙosa ta haife shi, aurenta da Zain ya tabbata shine kaɗai burinta. Sinena kuwa sallan magariba ya tada su, kowa ya je ya gabatar da sallah, Umma kuma har lokacin tana barci. Sai bayan sun idar da sallan ne Zainab ta shiga kicin ta dafa musu taliya. Sai bayan isha Abba ya shigo gidan, shi ma in ka gan shi ka san yana cikin wani hali. Duk ya koɗe saboda tashin hankali. Suna ganin sa suka mimmiƙe suna mai sannu da zuwa, suna kuma tambayarsa a jikin Zain. Ya ce ya baro shi har yanzu bai farka ba, Haddir ke wajensa. Su baban Kaduna ma sun dawo suna gidan Alhaji Tsoho. Sai da ya duba Umma kana ya shige sashinsa ya yi wanka ya yi sallah.
Ko da Nene ta gabatar da abinci, kasa ci yayi, ruwan zafi kaɗai ya sha. Nene ta kalle shi cikin yanayi tana faɗin, shiru ba wani labarin Sadiya ko? Abba ya sauke numfashi yana faɗin, babu Nene, ba wani labari. Wallahi na yi nadamar fushi da na riƙa nunawa kan Zain. Da na saka baki Fatima ta bashi matarsa, da duk haka bata faru ba. Gashi yanzu mun ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Ga Fatima kwance, ga Zainullahi can yana sambatu kamar ya zare. Ya zan yi Nene wannan shekarar sai godiyar Allah kawai. Ya ƙara shi faɗa kamar yayi kuka. Cikin wani tausayawa Nene ta ƙarasa kusa da shi ta dafa shi tana faɗin, ka yi haƙuri, ƙaddara ce, ba mu da yadda muka iya. Allah ya ba mu ikon cinta, insha Allahu Zain zai samu lafiya. Umman Zarina ma haka. Halima kuma insha Allahu za ta faɗa hannu na gari kuma za ta dawo cikin ƙoshin lafiya da ita da abin da ke cikinta. Kawai mu ci gaba da gaya ma Allah. Cikin gamsuwa da maganar ta ya ce, amin, Allah ya sa. Daga haka ya koma ya kwanta, ita kuma ta rufa mai blanket, kana ta ɗauki tiran abincin da ta kawo mai ta fita da shi. Gaba ɗaya ita ma tafi kawai take, amma rauninta a bayyane yake. Ranar ko ita da take bi ta kan Dina, wannan karan ta fita batunta domin ta bala'in baɗa mata rai. Abin da ta yi gidan Alhaji Tsoho ita ta lura kowa na gudun abin kunya, banda Dina, ita san shi take yi ma. Za ta gane ba ta da waye ne in sakarya ce ita. A can garin Kaduna kuwa, tun daga bakin titi zaka ga an rubuta Hajiya Hauwa Uwar Mata Bags and Shoes. Daga kallon farko in ka yi ma shagon zaka fahimci mamallakiyar wajen ta kashe dukiya, domin duka wajen gilas ne sai wanda ya gani. Waje ne mai ban sha'awa da tsari wanda kuma zai ɗauki hankalin mai wucewa. Ko baya sha'awar siyan komai sai ya shiga ya ga yanayin tsaruwar wajen. Daga cikin shagon kuwa jakunkuna ne da takalma masu kyau da tsada 'yan waje cikin kowane kwaba. Babban shago ne domin yana da faɗi kuma yana da girma kuma cike yake da kaya. Akwai yaran shago guda biyu, namiji ɗaya mace ɗaya. Masu taya uwar mata kula da shagon amintattunta ne, duk da ita ma duka harkokinta suna garin Kaduna ne, domin wajen shekaru 3 ta baro Zaria, gidanta na nan a cikin Malali GRA ɗin, sai dai ta je Zaria ta dawo saboda akwai harkokinta a can, kama daga gidan abincinta zuwa matattarar karuwan da ta tara tana ba su matsuguni. Suna karuwancinsu suna ba ta kuɗi, duk da ita ma ɗin tsohuwar karuwa ce mai zaman kanta, sai dai yanzu ajinta ya girma haka ta zama uwar mata, sai dai ta samu yarinya ɗanya sharaf ta kashe mata kuɗi yadda ita za ta dinga jawo mata kuɗi. Da baza hajarta da ta samu shiga shikenan kuma uwar mata likafarta ya ɗaga. Da haka ta yi gida da motar hawa da kuma mallakar wannan shagon. Gidanta na Zaria kuma wannan tsohon magana ce, tun tana gwalewa da kanta ta mallake shi. Daga can ƙarshen shagon uwar mata ce zaune kan kujera, ƙawarta Hajiya Zabba'u na gefenta tana kallon yadda ake ta jera kaya. Da yake jiya da daddare sabbin odar suka sauka, shi yasa ta zo ta ga yanayin yadda za a tsara kayan. Ita kuma uwar mata hankalinta na bisa wayar, sakin tsaki take kafin ta ɗago tana faɗin, Zabba'u, kina ganin wulaƙancin da Sholi ke min ko? Tun shekaran jiya da Subi ta kira ni ta gaya min ga ta ta dawo da wata baƙuwa nake kiranta. Ta ƙi ɗaga kirana saboda iskanci. Ta faɗa tana kallon Hajiya Zabba'u. Sai lokacin na ƙare ma uwar mata kallo, wata ƙatuwar mata ce mai ƙiba, komai na jikinta mai ƙiba ne, fara ce irin farin allurar kanti. Gajeren hanci gare ta da wani ƙaton baki, sai fuskarta mai faɗi, hancinta da hujen zinare. Haka ma bakinta ɗauke da haƙoran maka ja da fari, haka ma wuyanta da hannayenta duka zinare. Tana sanye da doguwar rigar shadda gezna, ta ji pentwork sai ƙyalli take. Hannayenta duka ta yi ƙarin ƙumba kuma ta cika su da kalan pink, har ƙafafuwanta waɗanda ke cikin wani takalmi mai tsini. A kallon farko in ka yi ma uwar mata sai ka ƙara kallonta, ga ta babba ce domin za ta ba mu shekara 55 baya, amma bata yarda ta kai wannan shekarun ba. Ita kanta Hajiya Zabba'u haka take domin wata narkekiya ce, an ci bilicin har an gaji. Cikin kulawa ta ce, ai Hajiya ke fa uwar mata ce kuma uwar Sholi kike. Kin fi kowa sanin halinta. Uwar mata ta ce, na sani Zabba'u, amma akalla ta ɗaga kirana ta ji kiran me nake mata. Hajiya Zabba'u ta ce ba za ta ɗaga ba, ƙila ta san dalilin kiran naki. Uwar mata ta buɗe baki za ta yi magana kenan ta ji wayarta ta yi ƙara, tana dubawa ta ga Sholi ce ta tura mata naira 150,000. Cikin washe baki ta ce, ‘'yar halas, muna maganar ta sai ga alert ɗinta ta turo min 150K yanzun nan. Hajiya Zabba'u ta ce, kai uwar mata, kin yi sa'ar haɗuwa da yarinyar nan, wannan shekaru 4 kina ta cin moriyarta. Uwar mata na wani irin murmushi take faɗin, bar kawai Zabba'u, na ta albarkacin jikin Sholi kuma har yanzu ina kan ci. Ina ga Alhaji Badamasi ya sauke mata kuɗi ne, kin san tafiyar da ta yi Kano ta raka shi.
Kai, wannan Alhaji akwai kuɗi. Hajiya, ita kanta Sholi bata sani ba. Kowane lokaci yana tura min kuɗaɗe fa. Hajiya Zabba'u ta ce, ta sani uwar mata, kawai samun masu zuciyar Farida cikin karuwai sai an tona ne. Yarinyar tana burge ni, iyayenta sun yi sa'a haihuwa, sun haifa kuma sun bar miki. Uwar mata, kina ta mora abinki. Dariya suka kwashe da shi suka tafa kafin uwar mata ta ce, bar kawai, shi yasa nake ɗaga mata ƙafa. Sholi ba ta ƙarya, komai ɗacinta sai ta gaya miki gaskiya. Ba ta kuma munafunci da tsegumi, ita fa ta daban ce. Na haɗu da Farida cikin halin baƙin ciki, abin da ya faru da ita na ɗauke ta, na taimake ta, na inganta rayuwarta. Kin san Allah Zabba'u, ba ni na yi ma Sholi ta yin wannan harkar ba, ita da kanta ta ce min tana son ta zama karuwa mai zaman kanta. Lokacin da na ji haka na ji daɗi, domin komai zai zo min da sauƙi tunda na fahimci yarinya ta mori abubuwan da za ta samu mana kuɗaɗe. Lokacin tana cikin raunin abin da ya baro ta da gida. Tunda na ga na fara samun abin duniya ta dalilinta, na ji bana sha'awar wata rana Sholi ta tuba ta ce za ta koma garinsu. Shi yasa na kai sunanta wajen Malam Gobe da Nisa, na ce ya ƙara nesanta ta da garinsu, ya kuma ƙara wutar ɓacin rai da rauni kan abin da ya faru da ita, wanda zai sa ta ji gwara ta yi zamanta a nan, tana ci gaba da zaman kanta, ni kuma in ta morarta. Baki Hajiya Zabba'u ta saki kafin ta ce, ke uwar mata, kin fi ni bala'i. Uwar mata ta ce, ah, ki zauna Zabba'u, dole yau ma za ki raka ni Zaria, zan je na ji kan wanne dalili ta kawo min wata baƙuwa ba tare da sani na ba, ko ta manta abin da ya faru da ni ne a baya. Nan fa Samira ta kusa aka kai ni gidan yari, ashe yarinyar da ta ɗauko mana 'yar sandan ciki ne, ta zo leƙen asiri na ne. Ta da aka kama ni nan fa Kaduna aka kawo ni a wulaƙance State CID kamar wata maragata. Lokacin ba domin na san wasu 'yan siyasa ba, ita Sholi tana harka da masu garin gaba ɗaya ba, ai da yanzu bani nan a zaune. Kina sane dai yadda aka yi ta faɗi tashi kafin kes ɗin nan ya mutu, shi yasa nake kiyayewa, duk da yanzu na wuce hakan domin ɗan zaki ya riga ya girma, ba kuma yarda za a yi da shi. Hajiya Zabba'u ta ce, ƙwarai kuwa, aikin zama ciwon ido yanzu sai haƙuri. Dariya suka sheƙe da shi suka tafa lokaci ɗaya suka ci gaba da hirarsu, ba su bar shagon ba sai da aka gama jera kayan da komai da komai. Wajen azahar direban uwar mata ya ɗauke su zuwa Zaria a wata ƙatuwar baƙar jip ɗinta. Yau kimanin kwanan Zainab 2 a cikin garin Zaria, cikin wata rayuwa wadda ko a mafarki bata taɓa fatan shigowarta ba. A kwana biyun da ta yi wajen Farida ta yi nadamar fitowar da ta yi daga gida ya fi sau 100, domin rayuwar da ta shigo ba rayuwar da ta saba gani ba ne. Wata rayuwa ce ta kazo na zo. Inda Allah ya taimake ta haɗuwarta da Farida, hakika Farida mace ce mai kirki da karamci. Tunda ta ɗauko ta bata bar ta ta shiga wata damuwa ba, komai ita take mata, wanka ne kaɗai Zaina take yi, sai dai ta ci ta kwanta. Kawai Farida ba ta barin ta fita ko ƙofar ɗaki. Washe garin ranar da ta zo gidan, haka suka wayi gari da faɗa a cikin gidan tsakanin Daisy da Subi, faɗa mummuna har da wuƙaƙe. Duk suka yi ta yanke-yanken junansu kamar wasu mahaukata, kuma abin mamaki babu wanda ya damu da su balle ya raba su, kowa harkar gabansa kawai yake. Zaina ta ji tsoro ta raɓe jikin bango tana ta kuka, Farida na gefe tana danna wayarta, bata ma lura da ita ba sai da ta gama ne ta ganta tana kuka, shine ta fara lallashinta cikin kuka tana faɗin, Anti Farida, ina jin tsoro, tsoro nake ji. Sholi ta ce, ki ma daina jin tsoro, domin in dai wannan abin ne yanzu kika fara ji kuma kika fara gani, bariki ba kamar rayuwar da kika sani ba ne. Rayuwar ka zo na zo ne Sadiya, ki kwantar da hankalinki, na yi miki alƙawarin ni Aisha Farida zan zame miki garkuwa, babu abin da zai same ki kuma ba wanda ya isa ya taɓa ki a cikin gidan nan, ko ina nan ko bana nan. Da wannan kalaman yasa Zaina ta ɗan samu nutsuwa. Ranar da yamma kuma gidan ya cika da maza da mata, sai shaye-shaye suke. Sun saka waƙa a tsakar gida suna ta kiɗa har Zaina ta yi bacci ba su daina ba. Abin ya daina bata mamaki. Ta fara yadda da kanta, lalle rayuwar da ta tsinci kanta a ciki ba wacce ta saba gani ba ce. Washe gari kuma tun safe aka kawo wa Farida saƙon mota cike da kayan ƙwalama da kayan sawa, kayan kwalliya, shopping dai kamar za a buɗe shago. Tana jinta tana godiya a waya kamar har da kuɗi aka turo mata. Suka taralle suka shigo mata da kayan cikin ɗaki, amma sai da ta tura Zaina cikin labulen wajen saboda ba ta son su ƙara ganinta. Ka Kacaralle kuwa ya ta ɗage yana kalle-kalle cikin ɓacin rai. Sholi ta ce, lafiya kake min kalle-kalle cikin ɗaki, ko ka bani ajiya ne? Da sauri ya ce, ina fa ajiya, wannan hajar da kika zo da ita ne ban gani ba, ko an har an ci kasuwarta ne? Dogon tsaki ta ja kafin ta hankaɗa shi waje tana faɗin, Kacaralle, ka fita daga idona, iskancinka da kwartancinka ya fita daga kan Sadiya, domin ita ɗin ƙanwata ce ba kuma irin wacce kake tunani ba ne. Cikin mamaki ya ce, au daman sunanta Sadiya?
A ki ce Sadi baby ce kawai. Dama ai bariki har uwa da uba zaka samu Sholi. Ke ba gashi kin samu uwar mata? Kamar haka ne, ba laifi ba ne ke ma ta zama ƙanwarki, amma ya kamata ki fito da hajan nan kawai ki tallata ta kowa ya taya. Mai rabo kuwa kin ga sai ya kwashe. Banza ta yi da shi bata ƙara magana ba, ita kuwa Zaina tana jin sa jikinta sai rawa yake, tana danne kukanta a cikin ranta tana tuna tana faɗa aure, yanzu in ta faɗa wata rayuwa a wannan gidan menene makomarta? Ganin ta cikin wannan halin yasa Farida ta zauna tana ta lallashinta tana faɗin karki damu da maganarsa, haka suke kamar karnuka, ba zan taɓa bari ki karuwanci ba Sadiya, ni zan dinka miki komai na rayuwa, ba zan bari rayuwarki ta lalace ba. Faɗawa jikinta Zaina ta yi tana kuka tana faɗin Anti Farida me yasa na baro su Umma, saboda ciki na ne da kuma tseratar da aure na, amma yanzu na fara nadama abin da na aikata Anti Farida. Farida ta ɗago ta tana faɗin Sadiya me ya baro ki daga gidan? Ki gaya min gaskiya domin bana son ƙarya kuma bana shiri da mai yinta. Zaina ta sunkuyar da kai tana ɗiga hawaye. Ta fara ba mu Farida labarinta tun daga farko har ƙarshe har zuwa haɗuwarsu. Ko da ta gama sai ta ƙara rushewa da kuka tana faɗin Anti Farida wani nauyi na damuna a cikin zuciyata. First love ya saka min wani irin rauni a cikin zuciyata. Ba zan iya jurar ganinsa ya auri Dina ba, zuciyata ta raunana, ba zan iya jurar ganinsa da ita ba. Farida Sholi ta ɗago ta tana share mata hawaye cikin taruwar ƙwalla a cikin idanuwanta ta ce ki daina kuka Sadiya, lalle kin haɗu da ɗaya daga cikin amanar ɗa namiji. Kin ga tsantsacin amana kan a yarintarki, na ga ma ƙoƙarinki da dauriyarki. Akwai ciwo wanda ka yarda da shi ya ci amanarka, kuma akwai ciwo wanda ya fi kowa saninka a duniya ya ƙi yarda da kai. Sadiya kin ganni nan nawa labarin ba irin naki ba ne, ni sharrin kishiya ya kawo ni wannan rayuwar da kike gani na, amma har yau bana ɗora laifin a kanta, na fi ɗora shi kan mami da abba na da kuma shi kanshi ya Musbahun da ya fi sani na fiye da kowa, amma ya rufe ido ya kira ni karuwa gaban iyayena da 'ya'yana. Sadiya na so na kashe kaina, Allah ne yayi kwana na gaba har kika haɗu da ni, ta faɗa tana fashewa da wani marayan kuka wanda tunda Zaina ta haɗu da ita bata taɓa ganin ta yi kuka ba. Zaina na ƙoƙarin magana, Farida ta miƙe tana faɗin a'a Sadiya kar ki bani haƙuri, ki bar ni nayi wannan kukan shine samun sauƙi na da salama na. Ina da ciwon zuciya da hawan jini, in ba kukan nayi ba ba zan samu salama ba. Kada ki damu, wata rana in na samu nutsuwa zan baki labari na, kuma na yi miki alƙawarin kula da ke da abin da ke cikinki. Ba zan matsa miki ki koma gida a yanzu ba saboda zuciyarki ta raunana, zan bari sai lokacin da kika ga zaki iya riƙe komai, kuma ki daure zan mai da ke Bauchi da hannuna insha Allahu. Daga haka ta tura ƙofar toilet ta shiga ta ƙara saka kuka. Sai duk jikin Zaina yayi sanyi, yanzu mai ƙananan shekaru irin Anti Farida ce ke da hawan jini da ciwon zuciya, ya ilahi Allah sarki, har ta ji ta tausaya mata. Ko daga yadda Faridan ke tafiyar da rayuwarta, abin da ya fi bata mamaki sallah bata wuce ta, karatun Ƙur'ani kuwa da ta ji tana yi sai da mamakin ta ya bayyana a cikin ranta. Tana tambayar kanta dama karuwai na karatun Ƙur'ani? Ta manta zaman bariki ka zo na zo ne, kuma kowane mutane akwai na gari akwai na banza a ciki, wasu su dama can watsatsu ne, wasu ƙaddarar rayuwa ke sa su tsinci kansu cikin wani hali. Zaina na nan zaune sai ta ji ihu mai ƙarfi da kuma ƙaran ana dukan mutum. Tun ba ta jin ihun sosai har ta fara ji domin abin a tsakar gidan yake faruwa. Jikin Zaina na rawa ta tashi tana gyara zaman doguwar rigar Farida da ke jikinta, da yake Faridan ba ta da jiki sai kayanta suke zama a jikin Zaina ɗin. Duk da sun mata yawa amma tana maneji tunda Faridan ta ce in ta samu lokaci za su fita ta siya mata wasu kayan. Ta jikin windo ɗin ɗakin ta ɗaga labule tana leƙen me ke faruwa. Zuli ce ta gani kwance daga ita sai siket ƙarami a jikinta, ba riga sai bra, gaba ɗaya jikinta a waje yake. Gashin kanta mai kama da hammatar ɗan iska duk ya bazu. Sai wani ƙaton namiji baƙiƙirin daga shi sai gajeren wando yana tsaye kanta da ƙaton belt yana ta tsula mata shi. Tana ihu tana ɓangarewa tana faɗin wayyo Allah na shiga uku, zai kashe ni, dan Allah Shafson kamar rai na tuba na ba Allah ba zan ƙara maka sata ba. Take faɗa tana kuka tana sosa inda yake dukanta. Abin da ya ƙara ba ma Zaina tsoro, ga su Daisy da su Subi nan tsaye suna kallo suna dariya, har da wasu ma baƙin fuska da bata sani ba domin ta lura ba dukkan su ke kwanan gidan ba, sai su yi kwanaki ba sa gida. Wasu ma har yanzu bata san su ba. Gaba ɗaya duk sun fito suna ƙofar ɗakunan suna kallo suna dariya. Wata ma daga ciki taba take sha tana fesar da hayaƙi lokaci ɗaya tana faɗin shegiya Zuli, bariki ba riba.
Gobe ki ƙara hannun ɓera. Ta kwashe da dariya tana fesar da hayaƙi. Zaina ta fara kuka da tausayin Zuli. Ganin yadda yake tafkarta kamar Allah ya aiko shi, yana dukanta yana faɗin, ni zaki ma sata dan ubanki, watsatsiyar karuwa kawai, yau sai na ci ubanki na ga mai kwatarki, shegiya maiya kawai. Haka yake faɗa yana dukanta, sai ga Kacaralle ya shigo, har Zaina na jin daɗi zai ceci Zuli, sai dai ina, shi ma Subi ya kalla yana faɗin, ina ta gidan abincin uwar mata nake jin ihu kamar na kuka, ashe kuwa su Zuli ne ake amsan na safe. Subu ta ce, eh, ka san ta hannun ɓera gare ta, sata ta ƙara mai, ita ma kamar jaka ba ta iya rabuwa da shi. Kusan ko da yaushe sai ya dake ta kamar wata jaka. Kacaralle ya ce, Allahu akbar, su Zuli dai ba a shigo bariki a sa'a ba. Ya faɗa lokaci ɗaya suna kwashewa da dariya har da tafawa. Zaina ta ji wani irin abu a cikin zuciyarta, ta manta da gargaɗin Farida na kar ta fita, bata san sadda ta fita da gudu ba, ta isa a gabansa ya ɗaga belt zai tafka ma Zuli. Zaina ta saka hannu ta riƙe belt ɗin cikin dakewa tana kallon sa. Ba Shafson ba, hatta su Dizi da suka ci ralle haka suka saki baki suna kallon Zaina, wacce ta yarfe belt ɗin tana faɗin, haba bawan Allah, baka da imani ne? Me ta yi maka zaka dinka yi mata wannan dukan? Ko me ta yi maka ya kamata ka daki mace haka? Kai baka san darajar mace ba ne? Ko kuwa an gaya maka mata abun wulakantawa ne? Ta faɗa tana sakar masa manyan idanuwanta. Gaba ɗaya cak ya tsaya yana kallon ta jajayen idanuwansa yana kuma ƙare mata kallo. Lokaci ɗaya yana wani lasan baki. Bata bi ta kansa ba ta isa ga Zuli da ke kwance tana kuka, ta riƙo ta tana faɗin, sannu sannu, tashi kin ji. Zuli ta ɗago tana kallon ta, hawaye suka wanke mata fuska, ba ta da zaɓi ta riƙo hannun Zaina da ta miƙa mata shi. Tana ɗingishi, jikinta duk ya kumbura saboda duka. Kallonta Zaina ta yi tana faɗin, ina ne ɗakin ki? Zuli na kuka ta nuna mata rumfo alamun nan ne ɗakinta. Zaina ta riƙo ta tana faɗin, mu je na raka ki, sannu, take faɗa tana riƙe ta. Suna shirin fara tafiya ya sha gaban su. Cikin ɓacin rai Zaina ta ce, ba mu hanya malam. Cikin bariki da zallar iskanci yake kallon wuyan Zaina da rigar ta yi mata rakwa-rakwa, ƙirjinta ya bayyana, yake faɗin, ya zan ba ku hanya bayan kuɗi na ta satar min kuma ta kashe su? Ba zan ba ku hanya ba, sai dai in za ki fanshe ta ki biya mata sai na ƙyale ku ku wuce. Zaina ta ce, nawa ne kuɗinka? Cikin shafa gemunsa yana mata wani irin kallo ya ce, kuɗi ne masu yawa. Ya faɗa yana wani dariya. Su Dizi suka yi tsuru suna tunanin ina Sholi, ko ta fita ne. Ba su gama rufe baki ba Zaina ta ce, da me za a biya ka? Kai tsaye yana kallon ta ya fara matsowa kusa da ita. Cikin bariki ya ce, da wannan lafiyayyen jikin naki zaki biya ni. Ya faɗa lokaci ɗaya yana ƙoƙarin kai hannu zai taɓa ƙirjin Zaina. Kawai ya ji an damƙe hannunsa, yana juyawa kafin ya gama gane waye ya ji an tsinke shi da wani mahaukacin mari. Sai da belt ɗin hannunsa ya faɗi. Cikin huci da ɓacin rai ya ɗago yana so ya ga wata mara kunya ce ta mare shi, sai ya ci karo da Sholi tsaye, idanuwanta sun yi jajir tana jifansa da wani kallo. Zaina kuwa jikinta ne ya kama rawa. Bata san sadda ta kankame Zuli ba, ita ma ta riƙe ta tana kuka. Gaban su Farida ta tare tana nuna Shafson da yatsa tana faɗin, kul ɗinka, kar ka ƙara kuskurar cewa zaka kai hannunka jikinta, sai na sare maka yatsu. Wannan ba irin su Zuli ba ne da ƙananan 'yan iskan da ka saba harka da su. Wannan tafi ƙarfinka. Kada na ƙara ganin ko kallon ta kayi, in ba haka ba sai na nuna maka wace ce Sholi. Tana gama faɗin haka ta juya wajen Zaina, rai ɓace ta finciki hannunta tana faɗin, sakarta, ki barta ya kashe ta mana, ita ce ƙaramar 'yar iska take harka da ƙazamai irinsu. Kada ki ƙara fitowa ko da kisan kai za a yi a gidan nan. Shiga ciki, ta faɗa lokaci ɗaya tana tura Zaina ɗakinta kafin ta waigo tana nuna su Subi da yatsa ɗaya bayan ɗaya kafin ta ce, kun gani ko? Wallahi tallahi ko bayan idona kuka bari wani ɗan iska ya yi ma Sadiya kallon banza ko kuka yi mata, sai na yi muku rashin mutunci ɗaya bayan ɗaya. Kun san da na san ku ba ni da wasa. Daga haka ta juya fu ta shige ɗakinta ta bar su Zubi tsaye. Shafson kuma ya yi suman tsaye. Zulu kuwa gefe ta koma tana makyarkyata. Kataralla ne ya ce, tabɗi jan wani kaya sai amale. Su Shafson sai a mai da yawo, wannan hajar dai ba ta latsuwa ba ce. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.